Assalamu alaikum warahmatullah. ‘Yan uwa, da fatan kuna lafiya, alheri ya kai muku. Niger tana tunanin wai cikin wani rahoto da ya hito sai da ma Rasha ton 1000 na uranium, Faransa ta rikice, da kuma neman ƙara tsaro da muka gani ministrorin tsaro na ƙasashen AES guda uku nan gaba ɗaya sun yi taro a Niamey. Daga Mali kuma, abun gyara, abun alfahari da muka ga bayan sun amshi Kidal, yanzu mutane sun ma fara komawa da Ibrahim Traore da babban tawaga da ta zo mishi ta mutum fiye da 700, wanda ya yi musu magana mai mahimmanci da ya haɗu da su na su zo su bunƙasa arziki a Mali. Sannan kuma Garde Nationale namu na Niger sun yi wani matukan ƙoƙari su ma da sauran labaran ƙasarmu Niger da ƙasashenmu na Afirka. Niger, France, Uranium, Rasha. Cikin wasu rahoto da suka hito suka yaɗu na cewa wai Niger wai tana tunanin saida ma ƙasar Rasha ton 1000 na uranium. Muna tunatar muku da cewa tun da aka yi juyin mulki a Niger, yanzu fiye da shekara 2 kenan, ko gram 1 na uranium Niger bata saida ma kowace ƙasa ba, yana nan a aje ba a hidda shi ba. To yanzu a ce Niger za ta saida ton 1000, ton 1000 nan ana maganan kilogram 1000 so 1000, tun da a kowane ton ɗaya kilogram 1000 ne. To kilogram 1000 so 1000 shine Niger take neman wai ta saida ma Rasha. Aka ce Faransa tana nan ta rikice tun da maganan Orano wai suke zancen suna da ton 4,000 wanda sun haƙo shi kuma shi nasu ne, har yanzu ana nan ana magana a kotu. Mu dai ga 'yan Nijar za ta gyara mu a ce yanzu an fara saida uranium, tun da in za a saida shi, za a saida shi ne da farashi mai kyau wanda ƙasar mu za ta amfana da shi. Kuma menene ake wani abu ne a hannun hukumomin mu. Daga tsaron ƙasa, ministorin tsaron ƙasa na ƙasashen mu na AES guda uku nan, Mali, Burkina da Niger, sun yi taro a Niamey. Sun yi taro ne wannan da a ƙara diba a tantauna abubuwan da za a yi don a kare ƙasashenmu. Mun gani damuwanmu da aka yi da harkar ta'addanci, mun gani kuma mugun abu ma da aka zo aka sa ƙasar Mali a ciki na wannan abun da hayaniyar man fetur da ake nema a ɓata musu tafiya. Mun gani har da wasu ƙasashe wanda ake zancen wai sun ba 'yan ta'adda miliyan 50 na dolar don su amshi 'yan ƙasansu. Abu ne wanda bayyane cewa kuɗi ne suke zuwa ma 'yan ta'adda don su ci gaba da ta'addanci. Mun gani kuma yadda ake propaganda da ake yi mana don a ɓata mana sunayen ƙasashe, a nuna ma sojawan mu busu iyawa, amma 'yan ta'adda ne suke cin nasara. To a wannan taron ne ministorin tsaro na ƙasashen AES da manyan ma'aikata, har da shi kan shi General Tumba, ministan tsaron cikin gida na Niger, da chef d'état major kin ƙasashen nan guda uku suka yi taro a cikin Niamey da a ƙara diddibawa, musamman ma kuma harkan sojawa 5,000 kina na ƙasashen AES. Cikin wannan taron da suka yi, har suka je suka diba headquarter inda center ne na commandement na sojawan ƙasashen AES wanda a Niamey ne yake. Ministrori da manyan sojawan suka je suka diba, daga baya suka kai ma babanmu General Tchiani amma ziyara, suka bashi bayani. Daga bakin ministan tsaron ƙasa na Mali, General Sadio Camara, shi da kanshi bayan sun hito daga ganin General Tchiani, ya ce sun kawo ma General Tchiani ne rahoton duka taron da suka yi da duka abubuwan da ya kamata a yi don a ƙara tsaron ƙasa. Da fatan nasara kullum insha Allah ga sojawanmu na AES, da fatan insha Allah zan mu waye gari wata rana mu ga cewa mun gama da 'yan ta'addan nan, zaman lafiya ya zo a cikin ƙasashenmu don mu kama mu bunƙasa arzikinmu, mu gyara ƙasarmu biiznillah. Daga cikin kuma tsaron ƙasa, bayan mun gani sojawa da duka mu suna bakin ƙoƙarin su, Garde Nationale na Niger suka ce su ma fa ba a bar su baya ba. Garde Nationale a Agadez sun ci nasara a kama wasu mutane wanda suke saida kayan yaƙi, wanda suke masu mogalkin kayan yaƙi zan mu ce, da wasu kuma wanda suke smogalkin amma ƙwayoyi a wajejen Agadez. Akwai wasu mutane guda uku wanda ake nema a kama a wajejen Agadez kin nan suna smogalkin kayan yaƙi. Garde Nationale kinmu suka ci nasarar kama su a tsakanin frontier tsakanin Niger da Libya. Mutanen nan guda uku aka kama su tare da bindigogi da dubunan kartushashshika da chargeur kinsu na kartushi da téléphone portable guda tara, sannan kuma da kuɗi, ba ma sefa ba kawai, har da kuɗi ma na ƙasashen étranger. Daga nan kuma ranar 27 ga watan Oktoba da ya wuce, mutane guda biyu wanda suke sai da ƙwaya su ma Garde Nationale namu suka kama su tare da kai guda 63 na ƙwaya, sannan kuma da moto inji guda biyu. Cikin tsaro ne, ba wai yaƙi da ɗayan ta'adda ba kawai sojawan mu suke, suna neman su yaƙi duka wasu smuggle da ake yi na bindigogi ko kuma na wani ƙwaya. Ƙwaya ita da kanta mugun ta'addanci ne, tunda mai shaye-shayen ƙwaya zai ɓata rayuwar shi, zai ɓata rayuwar wani shi, kuma wanda ƙwaƙwalwar shi ta ɓace da shaye-shaye har ta'addanci ma yana iya yi. Nasara kenan ga sojawan mu, nasara ga Wannan karan su kansu Garde Nationale muke musu suma insha Allah jinjina da fatan alheri da fatan nasara kullum a duka faɗin ƙasa. Idan mun tafi ƙasar Burkina Faso, kuna tuna da cewa akwai mutane wanda ake kiransu Afro descendant, wanda mutane ne daga Amurka, daga kuma Caribbean, daga kuma Europe, kuma daga cikin Afirka ma, daga duka faɗin duniya, wanda suna jin daɗin sun koma asalinsu na Afirka. To suna nan a cikin Burkina Faso, suna visit, suna diba-diba, har suna zancen ya ne za su zo su zuba kuɗinsu don a bunƙasa arziki. A ƙarshen ziyararsu suka yi taro da Captain Ibrahim Traore ya karɓi baƙuntarsu. Cikin maganan ya yi musu maganan bunƙasawa, ya yi musu maganan tunani da ya musu na cewa su zama su ma ambassador ne, yana nufin kenan su zamanto su ne fuskan Burkina Faso, su ne fuskan Afirka a cikin duniya, su faɗi gaskiyan abin da yake faruwa. A wurin maganan, tun da sun yi maganan bunƙasa arziki, ya ce musu shi daga wajen shi akwai wasu takarda kawai da ya kamata su je su yi a Burkina Faso wanda za a ba su izinin yin kasuwanci. Ya ce in dai sun yi wannan takardan, shi daga wajen shi ya musu alkawali duka wani sauƙaƙawa na hanyar kasuwanci shi zai shimfiɗa musu hanya su zo su zuba kuɗinsu su yi kasuwanci. Daga gefenta ita ma mai magana da sunan wannan ƙungiyar, ko mu ce president kima wannan ƙungiyar da kanta, ta tuna ma Captain Ibrahim Traore, ta ce shekaran da ta wuce da suka zo su mutum 130 ne, amma wannan karan sun zo fiye da mutum 700. Ta ce mushi abin da ya tunatar musu na cewa su zamanto su ne ambassador kin Burkina Faso kuma a cikin duka duniya, ta ce yanzu abu ne sai ma ƙara buɗuwa yake, tunda duka mutanen da suka zo in sun shiga duniya za su faɗa ma mutane tabbacin gaskiyan da take faruwa a Burkina Faso, na cewa ƙasa ce ta tashi tana kamawa, na cewa kuma Afirka tana warwarewa, na cewa AES wuri ne da sojawansu suna neman su samo incin kan Afirkawa. Ta ce yanzu lokacin ƙarshe-ƙarshe ya ƙare. Daga wannan taron na Afro Descendant na Burkina Faso yake ƙara tabbatar ma da cewa yanzu Afirka kuma AES ba mu kaɗai bane muke faɗan mu, akwai masha Allah mutane da yawa wanda sun gane gaskiya suna kama mana. Kenan mu ma kuma na ciki mu hito mu kama ma gaskiyan tafiyan nan tamu ta AES da gaskiyan samun incin kan namu insha Allah. Kuma mu ne gobe insha Allah zan mu yi nasara in mun yaƙi duka wayannan ƙarshe-ƙarshen da ake yi mana. Mali, Kidal. Kidal yanzu kusan shekara 2 da sojawan Mali suka amshe Kidal daga hannun amma rebel wanda suke neman su raba Mali biyu. A cikin wannan sai muka gani gouverneur kin Kidal ya tafi ya raka wasu mutane, ana maganan famille fiye da guda 100, wanda yanzu sun je sun koma region kin Kidal, wasu sun koma ƙauyukansu. Daga bakin shi, shi kan shi gouverneur kin region na Kidal ya ce sun zo ne don su kama kuma su diba su ga abubuwan da ya kamata a yi musu gyara, ruwa, lantarki da abubuwan da suke buƙata na yau da gobe. Ya ce wannan rantsuwa ce ta cewa hukuma ta Mali insha Allah sun rantse za su haɗa duka kan 'yan Mali guda, kuma duka territoire kin Mali ta hukumar Mali ce, babu wasu rebellion wanda za su zo su raba musu ƙasa. Muna yi ma Mali insha Allah fatan alheri, fatan kuma duka wannan neman neman da ake nema a raba ƙasan, Allah ya kawo musu haɗin kai, kuma Allah ya kawo ƙarshen shi, Allah ya kawo musu lokacin da za su zamna su rayu duka da bambancin ƙabilunsu, da bambancin tunaninsu na siyasa, da bambancin kominsu, su rayu Mali gari guda, ƙasan hukuma guda insha Allah, wanda za ta tafi da Mali a gari guda ba rarraban gari ba. Cameroon a ƙarshe kuma Paul Biya an rantsar da shi shikenan shugaban ƙasan Cameroon a karo na takwas. Paul Biya wai yanzu ne yake zancen 'yan Cameroon su haɗa kansu, yanzu ne yake zancen wai zai yi aiki don matasa. Bayan shekara kusan 43, Paul Biya yanzu ne yake ƙara maimaita discours kin wai zai yi aiki don matasa. Matasan wanda Paul Biya ya kama mulki a lokacin yanzu sun tsufa, tunda yanzu matashin da yana da shekara 17 aka yi rantsan Paul Biya a mulkin shi na farko, yau matashin nan shekaran shi 60 kenan, ya tsufa, babu wannan zancen. Matasan yanzu kuma na Cameroon sai dai Allah ya kama musu. Kuma Paul Biya dai shine har yanzu shugaban ƙasa a Cameroon. Ta yiwu mu gani ya samu canji, amma mun san da cewa ba shi yake mulkin Cameroon ba. Mun san hannuwan na ƙasa wanda su ne suke zuwa suna jin daɗin zaman nashi a bisa mulki, suna kwashe abin da suka kwashe, ba don Cameroon ba, ba don 'yan Cameroon ba. Labaranmu kenan na yau insha Allah, sai kun ji mu da cikakken rahoto na ziyaran babanmu General Tchiani a Dosso insha Allah kenan, kuma gobe a Tawa. Sai mu haɗu da ku da sauran labarai. Allah ya kama mana, Allah ya samu dace.